Al'ummar ƙasar Nijar suna masu yi wa Ubangiji godiya duba da irin yadda suke a kaiwa su kansu amfanukan gonar da suka shuka ziyara, wanda suka tabbatar da cewa ana ta samun ci gaba ta fannin noman da suka samu suka gudanar a damunan bana, wanda suke ganin cewa babu wata damuna da ta taɓa zuwa da alkhairi kamar ta bana, wanda kuma suke danganta hakan da cewa gwamnatin mutum ce mai adalci, wato dai Abdulrahman Tchiani. Ita ce gwamnati wacce ta sa yanzu haka ake ganin ƙarin ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar, wanda suka tabbatar da cewa a yanzu dai sun samu ci gaba iri daban-daban, wanda kuma sun ce suna masu yi wa Allah godiya a dangane da irin wannan nasarori da suke samu. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin bayyana nasarorin da suka samu a cikin ƙasar ta Nijar a wannan lokaci, sai ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Lalle babu shakka al'ummar ƙasar Nijar suna ci gaba da bibiyar irin noman da suka yi a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda suka tabbatar da cewa a yanzu haka sun samu wannan tarin nasarori ne ba don kowa ba sai don mai martaba mai girma kuma haka zalika shugaban ƙasa Brigadier Abdulrahman Tchiani, da kuma irin gwagwarmaya da ƙwarin gwiwar da ya ba wa al'ummar ƙasar wajen ba su iri da kuma taki irin na zamani da yadda za su ceci kansu daga faɗawa dukkanin wani mawuyacin hali a ɓangaren noman da za a gudanar, wanda wannan shine damunarsa ta fari akan gwamnatinsa ta mulkin sojan. Lalle babu shakka wannan yake nuni da cewa Abdulrahman Tchiani ya zo da babban lamari a cikin ƙasar ta Nijar, haka zalika ya zo da babban sauyi wanda mutane da dama suke farin ciki haɗe da bayyana irin murnarsu a dangane da irin gudunmawar da shi kansa mai girma Abdulrahman Tchiani ya kawo masu cikin ƙasar. Lalle babu shakka a daidai wannan lokaci Allah ne abin godiya, amma Abdulrahman Tchiani ya kasance abin yabo da kuma jinjina da a godewa duba da irin namijin ƙoƙarin da yake a cikin ƙasar ta Nijar. A yanzu haka ta kai ta kawo ga kashi damanar bana an samu amfanin noma da yawa, kuma ba ta sanadin kowa ba, ta sanadin irin gudunmawar da ya ba al'ummar Nijar ɗin ba tare da nuna gajiyawa ba. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.